Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar Asabar 4 ga watan 2 shekara 2023 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kamar kullum kuna tare da Yahaya Masussuka, yau ma muna cikin shirin nan mai dogon zango mai taken Na Nesa Albishirinku. Yau muna zango na biyu kashi na 9. Wato wannan shiri ya karkata akan al'ummomin da suke aiko tambayoyi waɗanda muke da nesa da juna da su. Yasa muka ce to bari mu ɗauko addinin musuluncin ɗungurum mu yi magana akan yadda ake shigan musulunci da kuma wato duk wani abu muhimmi na cikin addinin musulunci. To a cikin wannan zango na biyu yau har muna kashi na 9 muna magana akan mafita na addinin musulunci da faɗi da yalwa da Allah ya ma addinin musulunci. Duk umarni da Allah ya ba da ko kuma hani to yana ba da mafita, ya ce in abun kuma ya ƙi yiwuwa ga mafita. To yau za mu yi magana akan zakka. Ka san a Ƙur'ani da sadaka da zakka duk abu ɗaya ne. Da Allah ya ce a ba da zakka to dole sai in kana da hali. Da Allah ya ce a ba da sadaka dole sai in kana da hali. Nan Allah ne ya ce idan za ka gana da manzon Allah, kila ka zo da wani uzuri, kana so ka tsaida manzon Allah a matsayin shi na ɗan kasuwa, sai ya zama wani uzurinka ya taso, kana so ka tsaida shi ka nemi shawarar shi ya baka shawarwari. To Allah sai ya koya maka wata ɗabi'a ta kirki wadda ka san, wato ka san ciwon kanka kuma ka san mutuncin al'umma. Sai Allah ce kaka je hannu banza. Ganawa ce ai, ba wai a gaisa a wuce ba ne, ganawa ce. To tun da ganawa ce sai Allah ce to kafin ka tsai da shi ka nemi shawarwarin shi ka hana shi ya tayi uzurin shi, samu wani abu na sadaka muhimmiya ka yi mashi. To ta yi kai kuma wata hidimar ta taso maka, kana neman shawarin shi kuma baka da hali, balle ka ɗauki wani abun sadaka mai nauyi ka mika mashi. Sai Allah ya ce to idan babu halin kuma Allah ya baka mafita. Mu bi aya ɗaya bayan ɗaya. Ya ayyuhal ladzina amanu.
Ya ayyuhal ladzina amanu idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwaykum sadaqa.
Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani. Idza najaytumur rasula, in za ku gaisa da gana da manzon Allah, akwai bambanci tsakanin gaisawa da ganawa. Annajuwa shine ganawa, wani abu muhimmi ya taso kana so ka je ka gana da manzon Allah. Sai Allah ce faqaddimu bayna yaday najwaykum sadaqa, kafin ganawa ku samu wani abu na sadaka ka yi mashi. Yace zalika khairul lakum.
Zalika khairul lakum
wa athhar. Allah ce wannan shine mafi alkhairi a wurin ku kuma shi yafi tsafta. Ya zama da zaka tsai da shi bai tai nema ba to ka bashi wani abu. To ta yi baka da hali fa in lam tajidu.
Fa in lam tajidu fa inna Allaha ghafurur rahim.
Allah ce fa in lam tajidu, amma in ba ku da shi to fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah ya yafe muku. Ba wai magana ce a ce to shikenan an biyo ka bashi, kun gaisa da manzo Allah ran nan ana bin ka bashi, ai Allah ya ce ai kaza, sai Allah ce oh fa in lam tajidu, idan ba ku samu hakan ba to fa inna Allaha ghafur. Wannan shi ma ganawa ne fa, ba gaisawa ba.
Ashfaqtum an tuqaddimu bayna yaday najwaykum
sadaqat. Allah ce ashfaqatum, kun ji tsoro an tuqaddimu bayna yaday najwaykum sadaqa, akan ku ba da wannan sadaka ta ganawa, abun ya muku nauyi ne. Kamar Allah na ce jinjina abun nan lalle ta yi kun ji nauyin shi. To fa izlam taf'alu.
Fa iz lam taf'alu wa taba Allahu alaikum faqimu salata wa atu zakata wa ati'u Allah wa rasulahu.
Sai Allah ya ce to fa izlam taf'alu, idan ba ku aikata ba, shine in ba ku samu damar badawa din ba, to wa taballahu alaikum, Allah ya yafe muku. Ku saurari wannan karatu. Babu hali sai Allah ce to an yafe. Shine fa izlam tabalu wa taballahu alaikum fa aqimu salata wa atu zakata wa adi'u Allah wa rasulahu. Shikenan. Kenan addinin musulunci yana jawo hankalin mu wurin mutunta na gaba da mu. Kaga wannan dungurum Allah ce in zaka gana da manzon Allah kai mashi wani abu, amma kuma in baka da shi sai Allah ce ya yafe maka, saboda yalwa ta addinin musulunci. Kenan cikin addinin musulunci ba takura, duk abin da Allah ya hana ko ya ba da umarni sai ya ba da mafita. Saboda haka a saurare mu shiri na gaba na 10 na ƙarshe da za mu yi kenan rana ya teyo, sai ya zama mun kai ƙarshen zangon kenan rana ya teyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato yau shine ranar Asabar 11 ga watan biyu shekara 2023 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kamar kullum kuna tare da Yahaya Masussuka, kuma muna cikin shirin nan mai dogon zango mai taken Na Nesa Albishirinku. Kuma yau muna cikin zango na biyu kashi na 10, wato zangon ƙarshe kenan. Daga wannan zangon ne za mu tafi hutu kuma sai bayan wata ɗaya in dare da lafiya. So, idan ba a manta ba da zango na ɗaya har muka kai 10n shi, da kuma wannan zango na biyu da muka kawo ƙarshen shi yau, duka muna magana akan muhimmancin addinin musulunci sakamakon tambayoyi da mutane ke turowa, sai muka ce to bari mu shiga ɗungurin duk wani abu muhimmi za mu yi magana sa a cikin addinin musulunci. Amma sai muka fara da shimfiɗa. Yau muna magana akan musulunci, wato yana da mafita, yana da faɗi, yana da yalwa. Duk wani abu da Allah ya bada umarni ya ce a yi ko ya ce a bari, to in abun ya ƙi yiwuwa Allah na bada mafita. Ba ƙuntataccen addini bane da zai takura ma mutum. Nan Allah yana magana akan bayyanar da addinin musulunci. Duk inda kake matsayinka na musulmi, to ka bayyanar da cewa kai ɗabi'unka da halayenka da komai naka na musulunci ne. Kamar yadda ya ce, "Qul ya ahlal kitabi ta'alu
ila ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun.
alla na'budu Kaji Allah ce, kul, ka gaya masu ya Muhammad, ya ahlal kitabi, ya ku Yahudu da Nasara, ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Ku zo ga wata kalma nan da za ta daidaita tsakaninmu da ku. Wace kalma ce? Allah na abu da illallah wa la nushrika bihi shay'an. Kan mu bautawa kowa sai Allah, kuma kar mu haɗa kowa da shi. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Kada wasu mu su riƙi wasu iyayen giji kuma bayan Allah. Fa in tawallau, in ko kun juya, wato sun ƙi yadda da hakan, faqulu, ku musulmi, ku ce faqulu, shine faqulu shahadu bi anna muslimun, ku ce to mu musulmi ne. Saboda haka kenan ishhadu bi anna muslimun, ku shaida cewa mu hon musulmi ne. Anan an ce ka bayyanar da musuluncin ka gaban kowa, ka gaya ma ahlul kitabi haka. To mafita ta addinin musulunci. Nan Allah ce ka bayyanar da addinin musulunci, ka gaya wa ahlul kitabin, ka gaya musu cewa ku hon musulmi ne. To sai wata rana aka yi maku ƙofar rago, an wuce ku wani wuri, an rice ku wani wuri. Kila arne 100 ne, ku kuma ku uku. Kowa da makami. Kila ku kun tafi ne ma harkokinku na kasuwa, ba ko sille babu hannunku. Sai aka kewaye ku. A ku ne wanda kuke cewa ku musulmi ne ɗin nan ko? Ko ba ku bane? Ka ce mene ne musulunci? Allah ya baka dama a wurin ka nuna cewa kai a duniya baka da ma alaka da musulunci. Dan ka tsira da ranka, saboda ai ba filin daga aka tadda ka ba, ba tare da ƴan uwanka kake ba, ba rana aka sa aka ce a zo a gwabza ba, kawai ruce ka aka yi wani wuri. To da an ruce ka, ka nuna kawai na abu baka ma san da shi ba. Ina fata an gane. To addinin musulunci ya baka wannan mafita idan ka tsira da ranka ka samu ka je ka yi addinin musuluncin. Man kafara billahi.
Man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman.
Ka ji abin da Allah ya gaya maka, walakin man sharaha bil
Walakin man sharaha bil kufri sadran fa alaihim ghadabun min Allah.
Ya isa, ka ji Qur'ani. Saboda haka ka ji yadda Allah ya baka dama na ka kare kanka. In filin daga aka je, Allah ce kaka ja da baya. Amma nan wurin an ruce ka ne wani wuri da baka da fawa. Sai Allah ce to kalmar kawurci kowace ce suka matsa maka dole sai ka yi ka yi ta, baka da laifi. Allah ce man kafara billahi, duk wanda ya kafircewa Allah, min ba'di imanihi, bayan yayi imani yana musulmi, ya zo ya rudda ya ce shi kahuri ne, Allah ce wannan mutum dan wuta ne. Wa aka cire ma hula? Sai Allah ce inna illa man ukriha, sai dai wanda aka tilasta mawa. Ya faɗi kalmar kafirci ko yayi wani abu na kafirci amma tilasta mai akai. Amma wa qalbuhu, zuciyarsa, mudma'innun bil iman, tana natse da imani. Kai baka da tarihin wani musulmi ya zanna gidan Fir'auna, nan yake rayuwa, nan yake aiki, kuma tare da shi aka yi mitin na cutar da Annabi Musa, amma ya kutumu imanahu, ɓoye imanin nashi yake, ya kewaye kuma ya zo ya ba Annabi Musa labari. Wace irin tattaunawa ke ba yi da shi can?
To saboda haka kai ma duk inda ka shiga ka zama wakilin musulunci, zaka iya ɓoye aƙidarka don ka taimaki addinin musulunci a wurin da baka da tasiri, kuma don ka tsira da mutuncinka. Kila Allah ya kai ka neman taro da kobo can cikin arna, ba a ce kar kai sallah kar kai azumi ba, amma duk wani abu in ana tattaunawa ba shiga. Sai in ka ga wata dama da zaka iya isar da saƙonin kuma ka isar, amma duk inda aka yi ma kuma ƙofar rago, to nan Allah bai ce ka tsaya ka kahe har a raba ka da ranka ba. Walakin man sharaha bil kufri sadran fa alaihim dogo ɗaya gadabun min Allah. Duk wanda ya buɗe ƙirjin shi yasa kafirci ya rungume shi hannu biyu, wannan shi ke da laifi. Amma wanda aka takura mawa aka ce bai da laifi. Saboda haka yau ne muka kawo ƙarshen wannan shiri, wato na nesa albishirinku zango na biyu kashi na 10. Yanzu kuma za mu tafi hutu, in Allah ya sa muna raye bayan wata ɗaya za mu dawo mu ɗora akan zango na uku kashi na ɗaya inda rai da rayuwa da lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.